Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa, daga sashen VIP na Arbitrage Club, wato AB Club, muke kawo muku wannan update ɗin. Update ɗin na wani platform ne wanda za ka ga sunan nasa ba a fili yake ba. To amma daga iya irin transactions ɗin da aka yi, wannan shine iya abin da muka iya samu, wato description ɗinsa: web purchase a Trust Baku A, shi kenan iya abin da muka samu. To amma a faɗaɗa bincike da na yi, da muka yi, sai muka gano cewa muka gano ainihin platform ɗin da ake amfani da shi. Da wasu suna magana wai wani platform ne ko Papara ne ko me. To amma ni gaskiya a iya bincike na, hankali na ba a can ya je ba. Saboda shi na duba shi ma ban ga yana da wannan features ɗin da ya kamata a ce za a yi amfani da shi sosai ba. Ko kuma in ce za a yi amfani da shi na wannan pattern ɗin. To shi software ɗin da muke magana akansa, app ɗin da ake amfani da shi, sunan kamfanin nasu shine PashaPay. PashaPay shine sunan kamfanin nasu, wanda yanzu za mu fara da zuwa cikin Play Store mu ga wani app ne. Sannan bayan mun ga Play Store wani app ne, ya ake kuma amfani da app ɗin. Sannan wane requirement kake buƙata wajen amfani da shi. To yanzu bari in shiga Play Store ɗina. Yauwa, Play Store yana buɗe ka sai ka typing ɗin PashaPay. Gashi nan PashaPay, ka yi typing ɗinsa. To idan ka yi typing ɗin PashaPay zai kawo ma options ɗin nan. To a cikin option ɗin nan wannan M10 ɗin shi kake buƙata ka shiga. Idan ka shiga MK ɗin nan sai M10 ɗin nan, sai ka zo sai ka shiga PashaPay LLC, sai ka danna kansa. Yauwa, anan za ka ga apps ɗin da shi kamfanin yake amfani da su. Akwai M10, akwai kuma Million. Waɗannan guda biyun da su ake amfani. To yanzu bari mu fara da M10 ɗin nan mu ga ya yake amfani. Idan ka shiga shi M10 ɗin nan, ga yanayin amfanin. Asali shi platform ne na ƙasar Azerbaijan. Ƙasar Azerbaijan. Da haka idan kana so ka yi register a site ɗin, kana buƙatar lambar wayar ƙasar Azerbaijan. Wannan shine currency ɗin nasa, ga yanda dashboard ɗin application ɗin yake. Na farko kana da dama ka adding funds ko kuma ka yi transferring ɗinsu. Yauwa. Sannan idan ka adding ɗin funds, kana da dama ka tura to phone number ko kuma to kati, katin banki. Normal za ka iya turawa kamar yadda muka yi muka ci update na Findo ɗin nan, to kamar haka. To wannan su ne dai specifically abubuwan da ake yi da app ɗin. Yanzu mun kalli iya M10 kenan, bari kuma mu koma mu kalli shi kuma Million. Million shi kuma gashi nan mai ON ɗin nan. Shi ma kamar dai yadda shi M10 yake amfani, shi ma Million haka yake amfani. To amma a cikin waɗannan guda biyun ga su nan, su kuma ka ga yadda ake adding ɗin katina. Za ka yi adding ɗin katina duka ka su. To wannan shine yadda shi kuma Million yake amfani, wanda wannan ne ya sa na san cewa to wannan shine apps ɗin da ake amfani da su wajen waɗannan transactions. To ko za ka yi amfani da Million ko za ka yi amfani da PashaPay, dole kana buƙatar lambar waya ta shi wannan ƙasar ta Azerbaijan. Kana buƙatar ya kasance kana da phone number, sannan ka je ka yi register da su. Idan ka yi register da su, a yanda suka yi magana a kai, kawai iya register ko verification ba ka yi za ka fara transaction. Sannan kuma idan ka zo transaction za ka iya saka katina da yawa, sannan kuma ka yi withdrawal ɗin kuɗinka ta hanyar tura kan kati. To banda option ɗin tura kuɗi kan kati, option na biyu da kake da shi shine za ka iya P2P, musamman M10. Idan ka je Binance akwai masu P2P da dama da za ka samu a can Binance, wanda bari mu shiga Binance ɗin ku ga yadda suke su kuma. Yauwa, muna zuwa Binance. Yauwa, sai dai network ɗin nawa ne. Yauwa, yanzu sai mu je ɓangaren P2P. Muna zuwa P2P, kawai sai ka canza currency ɗin naka zuwa na ƙasar da muka magana akan AZN, wato Azerbaijan. Sai muyi clicking a kansu. Yauwa, yanzu ga shi nan currency ɗin ya canza, ga kuɗin ma ya canja. Yauwa, to kun ga wannan shi kansa na farko yana karɓan M10 ɗin, ga alamar M10 ɗin nan. Wannan ma yana karɓar M10 ɗin. Duk 'yan ƙasar yawanci shine major hanyar da suke P2P da ita, M10 yana karɓa. Ga su nan dai da sauransu, yawanci suna karɓar M10. Za ka gani. To wani benefit da shi wannan app ɗin yake da shi na shi wannan app ɗin na M10 yake da shi, da shi na Million yake da shi, shine Ba charges, haka ake transaction da su ba charges. To wannan ne yasa duk abin da za ka kai, to za ka fita da riba mai kyau. To ni a iya binciken da ne, wannan shine duk wanda yake da connection a can ƙasar Azerbaijan zai iya processing ya samu phone number, sannan ya ci gaba daga inda na tsaya wajen fara amfani da shi wannan app ɗin kenan. Sannan kuma idan ma wani yana son ya zama merchant a nan group ɗin, zai iya samu na ya mun magana, in ya so sai mu arranging yanda za a yi mutane su patronizing ɗinsa da sauransu, tunda dai duk ci gaban namu ne. Yauwa, to wannan dai shine update ɗin. Duk wani abun da mutum zai je ya faɗaɗa sai ya faɗaɗa. Sannan ni daga ɓangare na ban shiga cikin apps ɗin ba a wannan wayar, a wata wayar daban na yi amfani da apps ɗin. Saboda wayata tana da wannan app ɗin na rooting wanda ba za ta bar ni in yi amfani da apps ɗin ba, saboda apps ɗin suna security, kuma wayata ta yi breaching ɗin wannan security nasu. Da haka ko app ɗin ya buɗe da kansa zai exit. To wannan ne yasa ba zan shiga in nuna muku yadda app ɗin yake a wannan wayar ba. Kun ga direct ya fita. To haka shi kuma idan na shiga million ɗin, shi ma still dai kun ga zai ce gashi nan alamar wayata akwai root, na yi rooting ɗinta. To wannan shine dalilin da ya sa ni ba zan iya shiga apps ɗin nan cikinsu ba. Amma dai in sha Allahu na san dai yanzu update ɗin, duk mai buƙatar wani information akan update ɗin ya samu. Duk abin da za ka yi, za ka iya zuwa ka fara amfani da app ɗin nasu da aka sai. Allah ya kaimu wani lokacin kuma.